Kalmomi na Turanci guda biyu wanda mutane suke amfani da su, ake tsammanin abu ɗaya ne, amma sun ɗan bambanta. Kalma na have da kalma na take. Yaya ake amfani da waɗannan kalmomi na Turanci guda biyu? Don haka wannan shine have, wannan shine take. Have a drink. Za ka iya ce mutum ga abin sha, have a drink. Ko kuma ka ce mishi have a bath. Ma'ana kamar ka kai mishi ruwan wanka kenan bayan gida, sai ka ce mishi have a bath. Je ka yi wanka. Kun gane? Ko kuma have a good time. Kamar mutum zai fita ne ya ce maka yana zuwa ko sai an jima, sai ka ce mishi have a good time. Ka samu lokaci mai kyau, ma'ana ka ɗan ji daɗin kanka. Kun fahimta? Sai kuma have a rest. Huta. Kamar da ka tafi ka bar mutum a guri yana zaune shi kaɗai, yana so ya huta, da ka ce mishi have a rest. Ka huta. Kun fahimta? Then have a lunch. Have a lunch. Abincin rana ana ce mishi lunch da Turanci. Have a lunch. Ci abinci. Wannan yadda ake amfani da kalma na have kenan. Yadda ake amfani da kalma na take, kamar ungo, shine like take a break. Take a break. Mutum ya yi aiki ya gaji, sai ka ce mishi take a break. Ka huta mana, ka ɗan samu hutu. Kun gane? Da ka yi amfani da take a look. Zo ka gani. Malam, zo ka kalla, shine take a look. Eh? Sai kuma take a seat. Idan ka ga mutum a tsaye, abokinka ne, da ka ce mishi take a seat. Malam, zauna. Sai kuma take a chance. Kana ba abokinka shawara da yana so ya wani abu, sai ka ce mishi take a chance. Yi amfani da wannan chance naka. Yi amfani da daman da ka samu. Take a chance. Kun fahimta? Idan information da muka passing ɗin nan yanzu nan ya maka amfani, za ka iya liking wannan video, ka following kuma ka sharing na wannan video. Idan kana da sha'awan ka koyi Turanci, za ka iya biyo mu sha zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Kamar yadda aka saba, ni ne naku Aliyu Rilwanu, ɗan uwa da ke ƙara mana Turanci. Sai wani lokaci.